Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci, karatu na 42, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada dai a manta, a karatu na baya mun tsaya inda Abdin ya ci nasara a kan Jubu da Kini Nura bayan da ya yanke shawarar kawai dukkanin su biyun ya aika su lahira. A daidai lokacin da wannan abu ya faru, bayan Abdin ya share filin yaƙin, akwai wani waje daga ɗan nesa da Abdin yake jin izzan mutane. Sun ɓoye kansa, Abdin baya ganinsa, amma tabbas ya tabbata akwai mutane a wajen. Sai dai kuma duk da ya kashe Jubu da Kini Nura, wannan mutane ba su bayyana kansu ba. Saboda haka Abdin ya duba zuwa allon da ke tsara ruhinsa. Ka kashe, ka kare gari, ka samu izza shekara 93. Ka kare gari, ka samu izza shekara 54. Ka kare gari, ka samu izza shekara 38. Haka dai saƙonnin suka yi ta fitowa daga allon tsarin ruhinsa, kuma dukansu na nasara ne, babu ko da guda ɗaya da yake nuna rasa izza. Har yanzu yana amfani da ruhin abokan faɗansa da garin ya ƙara cinyewa sanda zai ƙara girma. Kada dai ku manta, duk da cewa mutanen da ya cinye a wancan karan sun ninninka na yanzu yawa, kuma a dalilin haka duk mutane sun gudu. Abdin da kuma garin sanda suka ƙara girma sun ɗan yafuci wani abun. Duk da yake yawansa bai kai ya kawo ba yadda allon tsarin ruhinsa zai bayyana masa. Amma a halin yanzu duk fasahohin da Abdin yake amfani da su yake amfani. Sai dai kuma ba fa iyakacin saƙonnin kenan ba. Lokacin ƙara girman gari ya yi. Shin izzarsa ta kai shekara 1000 kenan? Wannan saƙo na ƙarshe ya ɗauki hankalin Abdin sosai. To amma kuma yana kula tun ɗazu. Nan muka tsaya wancan karatun, yanzu za mu ɗora. Ya ƙara duba yawan izzarsa ya ga har yanzu a shekara 840 take. Hakan yana nufin garin ya ƙara rage yawan shekarun kenan. Da can ƙarin girma na farko a shekara 250 yake faruwa, na biyu kuma a shekara 1000. Ka cinye gari guda shida. Adadin mutane 4,321, dabbobi 2,300,321,555 sun rasa ransu. Abdin ya matse fuska. Abubuwa da dama suna faruwa wanda ya kasa fahimta. Garuruwa shida aka cinye. Me yasa mutanen ba su da yawa? Ko ɗan ƙaramin ƙauye yana da adadin mutanen da suka fi 4,000. Daɗin daɗawa, tun da garin ya ƙara girma sau biyu a jere, ba zai ƙara komawa baya ba ko da kuwa yana so. A yanzu ko da Abdin mutuwa ya yi, to fa sai dai ya koma zuwa lokaci na farko da garin ya ƙara girma, ba dai wai ya koma cikin dajin da ya saba ganin kansa ba. Juwaira. Yanzu ba zai iya canza duk abin da ya faru da Gimbiyar ba kafin ƙarin girma na farko. Ko da kuwa mutuwa ta yi, ta mutu kenan. Dogayen benaye jajaye suka bayyana suka rufe ko'ina. Wata zabgegiyar katanga wadda ta fi ta baya kauri da tsayi ta bayyana ta kewaye gaba ɗayan garin. Ƙarin girma na biyu ya kammala. Abdin ya juyo a hankali cikin garin, ya ga kowa ya buɗe baki yana kallon sabon garin kamar sun ga fatalwa. Abdin kawai girgiza kai yayi. Wannan ƙarin girma na biyu ne kawai. Duk sanda garin ya ƙara girma yana ƙara girman gine-ginensa da kyau da kuma ƙarfin sinadarin ki. To, a daidai wannan lokaci da Abdin yake fuskantar wannan abubuwa wanda bai shirya masa ba, a can sashen kudu wani bajimin izza ne yake tsaye da takobi a hannunsa. Takobin ta rine ta koma siffar jini. Idan ka kula za ka ga jini yana ɗisa daga jikin takobin. Sai dai abin mamaki hakan bai hana wuta ci a kan takobin ba. Akwai harshen wuta biyu, ɗaya baƙi ɗaya fari, ɗaya a saman takobin ɗaya kuma a ƙasanta. Wannan harshen wuta biyu suna rawa a kan takobin. Wani lokacin sai ka ga harshen wutar sun haɗiye ƙarfen takobin kamar ma babu shi. Wani lokacin kuma sai ka ga sun ɓace, babu komai sai takobin. A dukkan kewayen wannan mutum babu komai sai gawarwaki. Yawan gawarwakin ya sa ba ka iya ganin ko da ɗisan ƙasa guda ɗaya. Kuma iyakacin ganin mutum gabas da yamma, kudu da arewa duk gawa ce ko'ina. Shi kaɗai yana tsaye ya yi bakaka Ya yi shirim, ya yi tamas, babu kowa, babu komai sai shi kaɗai. Ko da ɗigon ƙura babu a jikinsa, balle ma ka ga ɗigon jini. Idan banda takobin da ke hannunsa sai ka rantse yanzun nan ya zo gurin bayan an kammala faɗan. A daidai lokacin wani tafkeken jirgin sama ne yake shawagi a samansa. Salansa baƙa ta fito ta ƙasan jirgin. Daga cikin salansa wani dunƙulen haske mai ratsi-ratsin wuta ya yi fitar burtu, ya dira a kan mutumin ya haɗiye shi. Wuta ta yi ambaliya sama ta ƙone komai a gurin. Gawarwakin da suka rufe ko'ina a yanzu babu su. Babu komai sai ƙatoton rami wanda ya kai girman gari guda da kuma mutum guda a cikinsa. Wannan mutum yana nan tsaye babu ko da ɗigon ƙura a jikinsa. Za ka rantse baya wajen sanda aka kawo wancan hari. Sai dai mutumin bai ma ɗaga kai ya kalli jirgin ba, kai ka ce wannan jirgi bai ishe shi kallo ba. Cikin fushi, ƙofofin Echigan sama da 100 suka bayyana suka zagaye wannan mutum. Daga cikin ƙofofin sojoji suka fara fitowa. Kowane soja yana da izza matakin sammai, sannan kuma ga kwamandonsu wanda ba ka iya ganin adadin izzarsu. Ba jimawa dukkan wajen ya cika da mayaƙa. Dukkan mayaƙan suka fuskanci wannan mutum da mugun nufi, suna zare makamansu suna matsawa kusa da shi, wanda ba su da makami suna fito da fasahohi manya-manya. Dukansu abu ɗaya suke so, mutuwar wannan bajimin izza. A lokaci guda suka rufan masa, ya ɗaga takobinsa a hankali cikin lalaci. A lokacin da takobin ta isa saitin ƙirjinsa, tuni hare-hare ba adadi sun rufe shi. Babu wanda zai yi tunanin za a ƙara ganin gawar wannan bajimi. Amma a lokacin bajimin ya kaɗa takobin da ke hannunsa, sararin sama ya dare gida biyu. Takubba na haske suka zubo ƙasa. Dukkan wata takobi tana kama da takobin da ke hannun wannan bajimi, kuma kowace takobi akwai suna a jikinta. Abin mamaki, sunan wanda za ta kashe ne, adadin sojojin, adadin takubban. A daƙiƙa ta gaba, dukkan sojojin sun zube a ƙasa, babu wanda yake motsi a jikinsu kuma babu wanda yake da sauran numfashi. Saboda yawansu, ramin da ke wajen ya cike taf, ba za ka ga komai ba sai gawarwaki wasu a saman wasu, da kuma wannan bajimi a tsakiyar wannan gawarwaki. Takobinsa tana nan tana ɗisar da jini da kuma harasan wutan nan guda biyu suna nan suna ta rawa. Jirgin ɗazu ya ƙara bayyana a saman mutumin, yana nufin zai kawo masa hari. Mutumin ya ɗan haɗe gira ya kai wafta sama da takobinsa. Yanayin saran akwai lalaci a ciki, kamar na wanda yake son kashe ƙudan da ya dame shi. A take jirgin ya yi nakiya ya tarwatse. Kai, babu fa alamun takobin ta taɓa jirgin, to amma kuma babu sauran jirgin a wajen, sai kurum ɓarɓashi wanda yake zubowa ƙasa, yawancinsa shi ma kafin ya ƙaraso ya riga ya bi iska. Bajimin ya yi kururuwa, "Ni ne Yunusu ɗan Hamu, kuna tunanin zan taɓa mutuwa ne?" Muryarsa ta karaɗe ilahirin sama da ƙasa, kai ka ce daga cikin gajimare ake yin maganar. Yunusu ɗan Hamu ya yi ɗan murmushi mai cike da yawan girman kai, jin cewa babu wanda ya ba shi amsa. Shi ne shugaban duk wata makarantar izza a wannan duniya. Saboda haka tuni ya san da samuwar duniyar Faba da duniyar asali. To amma bai taɓa tsammanin akwai wata hanya da mutanen cikin waɗancan duniyoyi za su zo su kawo masa hari ba. Hasali ma shi da kansa ya yi ƙoƙarin fita daga wannan duniya domin dai ya leƙa wannan duniyoyi ya ga me yake faruwa a ciki. To amma duk da ƙarfin izzarsa bai samu damar yin hakan ba. Dukkan abubuwan da suke faruwa su ne suka wargatsa masa lissafi. Tabbas da a ce komai ya tafi daidai, da tuni ya ci stadium da yaƙi. Ya kaɗa kafaɗa ya yarfe takobinsa.
Daman saboda irin haka ake yin shiri na biyu. Idan shiri na farko ya lalace, a hau kan shiri na biyu. Ya yi murmushin mugunta kamar yana tuna wani abu. Takobin da ke hannunsa ta ɓace a yayin da shi kuma ya juyo bayansa ya kalli wani guri wanda a halin yanzu babu kowa a wajen. A daidai gurin ɗalibi Yumaru ya bayyana. Ɗalibin yana sanye da zulaika da kuma hula irin ta kolawa. Kansa a ƙasa cikin ladabi, Shehu, kamar yadda ka faɗa, Barhan yana tare da Faba. Sarki Biyakin da ƙabilan Nanata gaba ɗaya sun yi musu biyayya. Stadium ba su da masaniya akan haka. To amma Sarki Mururunu ya daɗe da saka mutane su rinƙa bibiyar Barhan. Ina ganin daman yana zarginsa. Shehu Yunus ya kalli ɗalibin sama da ƙasa. Wani irin murmushi, irin wanda bai saba yi ba ya bayyana kan fuskarsa. Ɗalibi Umaru bai san me shehun yake kallo yake murmushi ba. A take jikinsa ya fara karkarwa. Tunda ɗalibi Usanyi ya juya wa shehun baya, babu fa dalilin da zai saka shehun ya ƙara amincewa da ɗalibansa. Nan take ya ji hular da ke kansa ta fara ɗaukan zafi, gumi yana keto masa. Shi ma ya san lokacinsa ya zo. Shehu Yunus ya ɗaga masa hannu ya dakatar da shi. Ka kammala aikin da na saka? Ɗalibi Umaru ya gyaɗa kai da sauri. Dukkan wani ɗalibi da ke da alaƙa da Usanyi ya isa lahira. Manyan makarantun Izza biyu da ke gabas wanda suke ƙarƙashinsa su ma sun faɗi. Babu sauran wanda yake goyon bayansa a yanzu, sannan kuma kamar yadda ka yi umarni, dukkan mayaƙanmu suna girke a cikin makaranta. Na dawo da wanda suka riga suka fita su ma. Shehun ya gyaɗa kai a hankali, har yanzu murmushin da yake yi fa bai bar kan fuskarsa ba. Ɗalibi Umaru ya yi ta maza ya rankwafa ƙasa cikin biyayya ya ce, amma Shehu, me yasa za ka nufi yamma da kanka? Ko da ni ka tura Biyakis, zan tarwatsa duk wani shiri da Barhan yake yi. Tuni na samar da hanyar da zan karkata ƙofar Echigan ɗinsu wadda suke amfani da ita suke shigo mana daga duniya asali. Shehun ya kaɗa hannu. Barhan ba shi ne matsalar ba. Yustadiyum da malaman addini ba za su zuba mana ido mai nasara ba. Damar farko da suka samu za su motsa. Ina buƙatar na karɓi ajiyata idan ina so na yi nasara a kan Faba da duniya asali. Ɗalibi Umar ya gyaɗa kai cikin fahimta, domin ba wannan ne lokaci na farko da suka yi magana a kan ajiyar shehun nasa ba. Saɓanin a da can da suke gogayya da Yustadiyum da mutanen gabas. A yanzu akwai baƙi da ke waje wanda suka zo daga waje. Idan suka shiga faɗa ba tare da shiri ba, baƙin za su yi amfani da damar su ƙarasa su. Abin da ya faru kenan a kurkukun farko wadda ya sa suka mutu kafin ma su gano ƙullin da ake ciki. Ya san shi ma lokacinsa ya zo. Shehu Yunus ya ɗaga masa hannu ya dakata. Ka kammala aikin da na saka? Ɗalibi Umaru ya gyaɗa kai da sauri. Dukan wani ɗalibi da ke da alaƙa da Usanyi ya isa lahira. Manyan makarantun Izza biyu da ke gabas wanda suke ƙarƙashinsa sun faɗi. Babu sauran wanda yake goyon bayansa a yanzu. Sannan kuma kamar yadda ka yi umarni, dukkan mayaƙanmu suna girke a cikin makaranta. Na dawo da wanda suka riga suka fita. Shehun ya gyaɗa kai a hankali, har yanzu murmushin bai bar kan fuskarsa ba. Ɗalibi Umar ya yi ta maza ya rankwafa a ƙasa ya ce, amma Shehu, ka gaya min daga nan zuwa Biyakis zai ɗauke ka aƙalla wata 12. Ina tsoron kada daga zarar mun juya baya, Faba su dawo su rusa abin da ka gina. Sun samu sun ture harin da aka kawo musu a yanzu, to amma tabbas daga zarar sun juya baya za a kawo musu wani harin.
Abin da ɗalibin yake jin tsoro kenan. Shehun ya cije haƙora. Wannan shi ne dalilin da ya sa tun farko sanda ya gano shirin duniyar Faba bai fita ya je Biyakis ba. A yanzu kuma yana buƙatar fasaharsa da aka yi masa fashi aka ba ƙaninsa, wanda a kullum yake kallonta a matsayin ajiya. Tsawon lokaci ya daɗe yana bibiya Abdin. Na farko yana jin daɗi ya ga ƙanin nasa yana bulayi ya kasa ɗaga izzarsa. Shi ɗin da aka ce ba zai iya ba, shi ne ya iya kuma shi ne ya kai matakin da babu wanda ya kai. Na biyu kuma yana so ya san daidai inda Abdin yake a kowane lokaci, saboda idan ya tashi karɓar fasaharsa ya san wajen da zai je ya karɓa. A yanzu da yake fuskantar ƙarfin duniya guda, a yanzu ne ya fi buƙatar fasahar tasa, kuma babu wani mahaluki da ya isa ya hana shi karɓar abin da yake nasa ne aka ƙwace. Yumaru, me kake so ka ci? Ban gaya maka cewa fasahar da aka ƙwace min ta fi dukkan abin da muka gina a nan muhimmanci ba. Ko kana so ka ce min kai ma ka manta da karatunka? Ɗalibi Umaru ya zube a ƙasa ya buga kansa da ƙasa. Ban isa ba, Shehu, ina neman afuwa. Abin da nake son cewa shi ne Shehu zai iya tura wani ɓangare na ruhinsa ko kuma kurwarsa su yi masa wannan aiki. Akwai makarantun izza da dama a Biyakis, a ciki ba za mu rasa mutanen da jikinsu zai ɗauki ruhin Shehu ba. Ta haka za mu kashe wannan bawa mai suna Abdin, sannan kuma a nan mu tare duniyar Faba. Daga zarar Shehu ya karɓi fasaharsa sai mu ƙarasa har inda suke mu kuma gama da su. Shehun ya ɓata rai tsawon lokaci bai ce komai ba. Shi ma ya san idanun Faba suna kansa. To amma abin da yake nema a Biyakis yana da muhimmancin gaske idan dai yana da buƙatar ya nasara. Sai dai saɓanin yadda yake faɗa wa ɗalibi Umaru, ko da a ce ya karɓo fasaharsa a wajen Abdin, dole yana buƙatar rundunarsa da kuma ɗalibansa da ma makarantun izza baki ɗaya kafin dai a ce ya yi nasara. Da a ce fasaha kaɗai ce za ta sa a yi nasara, da Abdin da yake da fasaha a hannunsa a yanzu da ya daɗe da yin nasara. Bayan dogon lokaci, Shehun ya ja dogon numfashi ya kuma yanke shawara. To a daidai wannan lokacin, a can sararin sama, a can saman wajen duniya, wajen da babu komai sai taurari, wasu duniyoyi ne guda biyu, ɗaya babba ɗaya ƙarama. Babbar ta yi girman ƙaramar sau 7 ko 8. Duniyoyin biyu suna haɗe da juna, ƙaramar tana ƙara rage girma, ita kuma babbar tana ƙara girma. Idan ka matsa kusa sosai, za ka ga haske ya kewaye duniyoyin biyu. Duk abin da ya kusanci hasken sai ka ga ya dagargaje ya narke. Wata babbar tauraruwa ta taho da gudu za ta wuce, to amma tana dosa hasken ta tsaya cak, sannan cikin daƙiƙu ta fara narkewa tana canza launi. Abin mamaki, wannan tauraruwa ta fi duniyoyin biyu girma ko da kuwa an haɗa su waje guda, amma kuma ba ta isa ta shiga cikin wannan haske ba. A cikin hasken a daidai wannan lokaci wasu mutum 13 ne, kowanne a cikinsu yana sanye da riga doguwa ruwan toka, sun kewaye ƙaramar duniyar sun kuma ɗora hannayensu a kanta. Ko kaɗan hasken baya cutar da su, wataƙila saboda jikinsu ya fi ƙarfin hasken, wataƙila kuma saboda su ne suka samar da hasken. Duk wanda ya gansu a wannan hali zai cika da al'ajabi. Jikin bani Adama baya iya fita daga cikin duniya ya rayu, to amma su ga su hankalinsu a kwance, ko kaɗan babu abin da ya same su, aikinsu kawai suke yi. Duk sanda izzarsu ta fita ta haɗu da hasken, sai ka ga ƙaramar duniyar ta ƙara rage girma, ita kuma babbar ta ƙara ƙara girma. Wannan mutum 13 su ne da alhakin zuƙe duniyoyi su ƙara a cikin duniyar asali. Babban sarki da ke mulkin duniyar asali shi kaɗai ne a samansu, ana kiransu da Citadel. 13 kenan da Jihad.
A lokacin da Abdin ya ga duniya asali tana zuƙe duniyarsa, aikinsu ne. To amma tunda a lokacin yana nesa kuma haske ya rufe su, ba zai iya ganin su ba. Lokaci ya ci gaba da tafiya a hankali. Kwana 3 suka wuce a haka. A lokacin tuni ƙaramar duniyar ta yi ƙanƙantar da ba ya iya ganinta. Sufofin wannan mutane da ake kira da Citadel sun bayyana. Mutum 13 ne. Kowanne ya miƙa hannayensa biyu gaba suna zuƙe wannan ƙaramar duniya cikin duniyar asali. Na tsakiyarsu farin dattijo mai dogon gashi baƙi da ƙananan idanu shi ne ya fara janye hannunsa. Hasken da ke ɓangarensa ya ɓace. Ɗaya bayan ɗaya sauran ma suka janye hannayensu. Duk sanda wani ya janye hannu sai ka ga wani ɓangare na hasken da ɓangaren ƙaramar duniyar da ya rage sun ɓace. A hankali sai da ya rage babu komai a gurin sai mutum 13. Sai kuma duniyar asali a gefe wadda a yanzu ta ƙara girma. Sunta duniya ta uku ta yi wa Fati, Amuranka, Betlago da kyau. Muryar dattijon da ke tsakiya ta karaɗe wajen. Yana bayyana musu cewa wannan duniya sun riga sun gama zuƙe ta, sannan kuma mutane biyu a cikin Citadel wanda suka kawo wannan duniya yana miƙa musu jinjina. To a nan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Kurkukun Lokaci. Karatu na 42, sai a biyo ma karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bissalam.